Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Suna ta yi bayani, na zo ne domin in gane ma idanuna, in gane ku, kuma in ga halin da kuke ciki, kuma in ga gudunmuwar da gwamnati za ta yi zuwa gare ku, domin ba son mu ba ne ku baro gidajenku inda kuka saba da shi, inda kuke harkokin kasuwancinku da rayuwarku, ku dawo mazauni wanda ba ku da sukuni a kai. Babu gwamnatin da ke son irin wannan. Amma kamar da kuka sani, Allah Subhanahu wa Ta'ala idan ya kaddaro ma bawan shi abu, babu yadda za shi. Don haka waɗannan ababe da ke faruwa a jihar Zamfara, gwamnati tana iya ƙoƙarinta ta ga cewa an kawo ƙarshen waɗannan matsalolin. Kamar da kuka sani, harkar tsaro ba gwamnati ɗaya ba ce, yawancin al'umma su ma suna da rawar da za su taka. Misali, za ku ga duk matsalar da ake ta ɗauke-ɗauken mutane, Allah ya tona asiri. Yanzu haka muna da wajen mutum kusan 20 a ƙasa wanda cikin garin Gusau aka kama su, wanda su ne ke ba da sirrin mutane a shiga daji a ɗauki mutane daga gari a kai su cikin gari, a kai su daji. Saboda haka gwamnati na iya ƙoƙarinta da addu'o'inku da kuke yi, ku da aka zalunta. Duk wanda ta yi addu'a ko wanda ya addu'a daga cikin ku, Allah zai karɓi addu'a shi, saboda an zalunce ku, an je an fatattake ku, wasu ku an kashe musu mazaje, wasu ku an kashe musu 'ya'ya, wasu ku an kashe musu 'yan uwa. Saboda haka addu'a kuna da muhimmanci har dai wannan wata da muke ciki mai albarka. Na duk wanda za ta yi sallah ko wanda zai yi sallah, ya roƙi Allah, duk waɗanda ke da hannu ko waɗanda ke jin daɗin abin da ke faruwa ko waɗanda ke sanin abin da ke faruwa ga al'ummar jihar Zamfara, Allah ya tona musu asiri. Sannan kuma duk inda kuka yi sallah, ku roƙi Allah, duk wanda bai son jihar Zamfara ta zauna lafiya, duk wanda bai son al'ummar jihar Zamfara su zauna lafiya, shi ma kada Allah ba shi zaman lafiya. Saboda haka addu'o'in ku za su yi tasiri ƙwarai. Gwamnati duk yadda take iya ƙoƙarinta, abubuwa ne wanda dole dole sai hakukunsa hannunku a kan shi. Kamar da ni faɗa, wasu daga cikin gurɓatattu mutanen cikin gari da su ake haɗa kai ana irin wannan ta'addanci. Idan za su samu kuɗi, ba abin da zai dame su. Wasu kuma suna iya ƙoƙarinsu su ga cewa gwamnatin jiha da ta tarayya sun kasa, domin su yi amfani da wannan dama su yi kamfen. To gwamnati ko da muka zo mun isko da wannan matsala, kuma muna a kanta. A da idan irin wannan abu ya faru, ba wanda zai damuwa da wani ɗan gudun hijira. Amma yanzu mu alhamdulillahi, da abu ya faru za mu zo da kanmu mu gani, mu ga halin da kuke ciki, mu ga hanyar da za mu bi kuma ku koma gidajenku. Don haka gwamnati za ta yi duk iya ƙoƙarin da za ta yi ta tabbatar da cewa kun koma gidajenku kun zauna in Allah ya yarda. Saboda haka wannan tsari na addu'a, don Allah kada ku manta da shi. Duk za ku yi sallah ga wannan lokaci da lokacin da za ku buɗe baki, ku yi addu'a, domin addu'a ku Allah zai karɓe ta tunda an zalunce ku. Addu'a ita ce duk mai hannu a cikin matsalar rashin tsaro a jihar Zamfara, duk wanda ke jin daɗi ko yake son abin da ke faruwa a jihar Zamfara, duk wanda ya san waɗanda ke kawo rashin tsaro a jihar Zamfara, kada Allah ya ba shi lamuni ko na sakan. Idan kuka ci gaba da wannan, Allah zai tona asirin waɗanda ke da hannu a kan dargaza al'umma, waɗanda ke da hannu a kan kashe al'umma, waɗanda ke da hannu a kan baro gidajenku. Duk gwamnatin ƙwarai ba za ta so ta ga iyalai irin haka ba, ga ku ga ƙananan yara, duk ga kunan su da wuri guda. Babu wanda zai so wannan, sai dole wanda ba yin mu ba ne, haka Allah ya kaddara. Don haka ku yi haƙuri da abin da Allah ya kaddaro. Kuma gwamnati, kun ga jami'an tsaro muna tare da su.
Muna aiki tukuru mu tabbatar da cewa Allah da an samu muku tsaro domin kun koma gidajen. Za mu diba mu ga cewa an ƙara muku abinci da kuma abubuwan da za ku more rayuwa a wannan wurin, kahin mu yi tanadi wanda za mu tura jami'an tsaro a garuruwanku, domin ba za mu bari ku koma ku kaɗai ba. Za mu tabbatar da ko da za ku koma kuna da natsuwa, akwai jami'an tsaro a garuruwanku, shi zai sa mu maida ku. Idan ba mu yi tanadin wannan ba, ba za mu yadda ku koma ba, domin gudun kada a halakar da ku. Saboda haka Allah shi isan maku, Allah shi isan ma al'ummar jihar Zamfara. Allah, duk mai hannu da wannan matsalar ta faru, kada Allah ya bashi lamuni kowaye shi. Allah, ka ji wannan addu'o'i ta bayanka da aka zalunta, ka karɓa addu'o'in waɗannan bayan naka. Mun gode, Allah ya saka muku da alheri.
Kuma kamar yadda ka sani, jiya na same ka, na yi briefing ɗinka kan waɗannan bayin Allah 'yan gudun hijira ne daga wurare daban-daban kamar su Rijiya. To da muka samu report ɗin, immediately mun zo mun duba, mun gan su, kuma mun yi liaison da shi CP na police, an kawo security, sannan 'yan banga su ma sun zo sun tallafa, mun kawo abinci kuma ana ba su, a ba su na buɗe baki, a ba su na sahur, sannan a ba 'ya'yansu ƙanana da ba sa azumi da rana. Kuma mun lura da cewa suna da matsala ta wurin kewayawa, saboda haka daga can gefen mun nan yi musu bayan gida, aikin yana kan yi, an kusa gamawa, wanda muka ce wancan tunda shine a lungu ya zamana na mata ne. Akwai wannan daga nan gefen za mu taka ka gani, shi ma an kusa gamawa tsakanin jiya zuwa yau, shi ma dai on emergency basis muka yi shi, wanda muka ce shi kuma maza su riƙa amfani da shi. To, wakilan harkar lafiya su ma sun zo sun taka nasu iya gwargwado, kuma sun sani cewa dai tunda suka zo gwamnati na tsaye a kansu, duk abin da ake yi an yi musu, kuma sun fi kowa sani, in ma an yi musu sun sani, in ma ba a yi musu ba sun fi kowa sani. Da haka ga mai daraja gwamna, kamar yadda na muku alkawari jiya zan kai kukan ku wurin shi, kuma na kai, kuma kun sani tun kamun ya zo a matakin mu, mu a wakilan shi mun yi iya abin da za mu iya yi. Saboda haka ga shi za ku ji ta bakin shi, daga bisani kuma kila mutum ɗaya ko biyu a matsayin wakili na mutane gaba ɗaya sai wa shi mai daraja gwamna bayani, tunda an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Excellency.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.